Inna awwala fitnatin waqa'at fi Bani Isra'il kanat fi nisa. Bala'in farko da ya fara dannowa al'ummar musulmi na Bani Isra'ila ta hanyar mata ne. Aka ce malaminsu ne, babban malaminsu mai wa'azi, yake da mata, sai matar ta zama gajeruwa ce. Sai ta ce ita kuma so take sai ta fi duk matan garin tsawo. Kaji fitina, shine kuma babban malami mai wa'azi. Don haka ta ce in yana son zaman lafiya ya samo mata takalmi high heel, irin dogon takalmi na 'yan gayunmu da suke sawa 70s 80s din na a ƙasar nan. Don haka ya samo mata takalmin da ta sa kuma sai ta faɗi, sai ta ce to sai rinka riƙe ta tana tafiya. Shine babban malami mai wa'azi. Ina wa'azi zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wannan ita ce fitina farko da ta faru a cikin Bani Isra'ila, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. To ku yi taka tsantsan. Ita mace, idan ka ce mace gaba ɗayanta sharri ce, kayi kuskure. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya mana wasiya cewa yi fattaku duniya wattaqun nisa, ku yi taka tsantsan da duniya. Bai ce ku guji duniya ba, cewa ya ku yi taka tsantsan da duniya. Bai ce ku guji mata ba, sai ce ku yi taka tsantsan da mata. Haka ake fassarawa. In ka fassara fattaku duniya, ku guji duniya, to in ka ce mutum ya guji duniya, ina zai kwana yau? Ba a ce a guji duniya ba, cewa kai ai taka tsantsan da ita. Ba a ce a guji mace ba. Ya aka ce? Cewa kai ai taka tsantsan shine a taqwa alwiqaya, a rinka a hankali da su. Saboda gudun mace, in ka ki aure, ka ki cin abincin da mata ke dafawa, ya za ka yi da uwar da ta haife ka? Kun ga ashe ba yadda za ka yi. Amma ya za ka yi? Za ka rinka taka tsantsan ne da su. Jama'a, kun fahimci wannan? Idan yanzu kana da uwarka kuna zaune lafiya, kana yo aure sai ka ga al'amari ya rikice maka a gidan. Ga ɗakin mahaifiyarka, ga ɗakin matarka. Kullum sai ka ga sun kasa zama lafiya. Amma kuma duk sanda za ka yi zaman sulhu ba za ka iya gano matsalar ba. Ita sai ta ce ni baba ta sa min ido, ni ta sa min ido, ta sa min ido. Yau ta cire idon ta, ba ruwanta da ni. To in ka ce me take min, ni dai ta sa min ido, ta sa min ido. Ba za ta faɗa maka idon da ta sa ba, ta sa ido. Ita kuma ta ce kullum ana taɓanna, ana taɓanna, in mutum ya yi magana a mai rashin kunya. Har yanzu sun ƙi su fassara maka baƙin. Allah ya ji kan Malam Abubakar Mahmudu Gumi, da yake shi dattijo ne kuma tsohon alkali ne, ya sai gano bakin zaren. Ya ce mafi yawancin mata macuta ne. Ya ce duk mace, ya ce sai dai wadda Allah ya kiyaye, tana cutan mijinta. To tana nan tana cutar ka, tana nan tana cutar ka. In kuka haihu, ana nan idan ɗan ya yi aure, ita ma wannan amarya za ta zo tana cutar ka. To ita kuma mahaifiyarka ba za ta so a cuci ɗanta ba. Da haka kullum za ta rinka cewa ana almubazaranci gidan nan, ana barna a gidan nan, amma ba za ta fassara maka ba. Ita kuma za ta ce baba ta sa min ido, amma ba za ta fassara maka ba. Saboda in ka ba da 500 a yi cefa ne, za a je a yi nan ₦170 ne, ₦330 kuma za a san yadda aka yi da su. To ita ma babu haka ta yi, amma ba za ta faɗa ba. Don haka ta san sirrin wannan yarinyar, don su ne as-sabiquna al-awwaluna nasu, ko kuma as-sabiqat. A ƙarƙashin wannan kaga ashe sai da taka tsantsan. Haka ne ko ba haka ba? To matasanmu waɗanda suke cikin tertiary institutions, jami'o'i, polytechnics, colleges of education, FCEs da sauransu, sai kun yi taka tsantsan. Idan Allah ya sa kai mai basira ne, ka fito daga babban gida, ana futuring, ana fatan nan gaba za ka zama wani abu, suna nan da lafiyayya ajanda su, sai a turo maka wata, sai ka rikice cewa in ba ita ba, ba wadda za ka aura. Don haka sai an yi taka tsantsan.